Bismillahirrahmanirrahim. Makauniyar ƙaddara kashi na 34. Wannan al'amari ya ƙuntata zuciyar Inna matuƙa, har ta kai ta yanke jiki ta faɗi, sai da aka yi kama-kama wajen kai ta ɗakinta. Sai Karima da Atine da Tinene da ninkufurci ke cin ransu suka zauna da ita a ɗaki suna zage-zage. Wai ai daman da biyu su maman Sadiq suka zo suka kafa bikin a danya. Duk da wasu 'yan uwan maman Sadiq ɗin sun ji, sai basu kula su ba. Dan tun su taho an roƙe su da ko sun zo dan Allah kar su shiga sabgar Inna Asabe. Komai za ta yi kuwa. Dan su dai farin ciki ne ya kai su, su je a yi a tashi lafiya, a miƙa amarya ɗakin ta lafiya. Da wannan yasa suka share su. Siyaye gajeje kuwa ba su san me ke faruwa ba, suna shan ana shan DJ da su. A waje hankalin su kwance. Shagali kam dai an sha shi, sai dai a ce alhamdulillahi. Zinnira ta yi kukan daɗi, ta yi na damuwa, ta yi na godiya ga Allah. An sha hotuna kuma. An sha hotuna kuma wanda su Mus'ab suka zo da shi. Zuwa ƙarfe 4 kuma sai ga motocin ɗaukar amarya sun zo. Kasancewar Zinnira ta sha faɗa wajen iyayenta da kakanni tun a daren jiya, sai ya zama yau sallama kawai aka kai ta musu, ta masu baba da danginsa. Har ɗakin Inna da sai yanzu kowa ya san da faɗuwarta, amma kasancewar ta farfaɗo hakan bai hana su yaya gajeje shirin raka ƙanwarsu ɗakinta ba. Har da suka Rima mai jego kuwa, dan sun ce sai sun je sun ga uwar da ake musu fariya da ita su kam. Inna bata hana su ba, dan ita dama ƙarshe cewa ta yi za ta je duk da halin da take ciki na alamar ciwo, dan ko gani ba ta yi da kyau saboda jininta da ya hau sama ƙololuwa, dan damuwa da rashin da ruɗanin tashin hankalin da take a ciki. Baba zai hana ta, Gwaggo Larita ta ce a barta. Ai gara ta je ta gano komai da idanuwanta zai fi. Amma ya ce sam ba za ta je ba, sai daga baya sa je da amaryarsa idan Allah ya sauke ta lafiya. Ta ma ji da kanta, ba dan ta so ba dole ta haƙura, dan da gaske tana a cikin wani hali ne kawai. Dannewa dai kawai take son yi dan zuwa ta ga ƙwaƙwaf. Amma tunawa daga 'ya'yanta nan yasa ta haƙura ta shige ɗaki tana kukan da bata so kowa ya gani ba. Tunda aka saka Zinnira ta shirya bayan an ɗan ƙara yi mata nasiha, take ta riska kuka da shiga tashin hankalin tunanin wane ne mijin nata ma, dan yadda Mus'ab ya nuna mata bai yi kama da miji a gare ta ba, sai dai idan suna ɓoyewa ne har sai ta je can ɗin ta gani. Kasancewar an turo motoci babu laifi, kowa sai da ya samu wajen zama, duk da wasu a matsa suka tafi, ga kuma motocin danƙam da su, wanda su ma duk dai a hakan ga kuma wasu motocin 'ya'yan Musa su ma sun sake taimakawa, dan a danya har da 'yan gayyar soɗi da san ɗauko rahoto sai da suka bi. Motar da baba ya kama amarya Zannira ya saka ta da hannuwansa sabuwa ce dal a ledarta, Baffa ya ba da a ɗauko ta a ciki. Ita da Gwaggo Laritu da wata Gwaggo Aisha ‘'yar ɗan Musa suka shiga, tana tsakiya. Adila na gaba kusa da Huzaifa da zai ja motar. Wasu a cikin baƙin ɗan Musa za su wuce ne gidan Maman Sadiq sai zuwa gobe su je su ga ɗakin amarya kafin su koma gida. Don haka motocin ɗaukar amarya sun riga sun maman Sadiq tafiya, don su sai da suka yi zaman yin sallama da mutane da godiya ga baba sannan suka taho gab da magariba. Zuwa lokacin motocin ɗaukar amarya tuni sun isa cikin Kano. Inda Zannira ke ta kwasar kukanta abinta har suka iso gidan. Gidan da take zaune a cikinsa a matsayin ya, yau ga ta ta dawo a matsayin amarya. Hajiya Iya da kanta ta fito ta tarbi innan da bakinta kamar zai yage don fara'a. Zinnira ta faɗa a jikinta tana sakin wani sabon kukan, ita ma rungume ta tayi cike da farin ciki. ‘Yan kawo amarya sun samu tarba ta mutunci da girmamawa, inda aka sauke su a shashen momi don sassan gidan duk a cike suke da baki, hatta shashen Uncle Ahmad da matarsa. Sai da baki suka cika. Hatta shashin Ahmad da matarsa ma wadda ke ta bakin rai sai da Hajiya Iya ta tura baki, idan ma mutuwa za ta yi ta mutu, matsalar ta ce, cewar Hajiya Iya. Zinnira kuwa direct sashen Hajiya Iya aka nufa da ita, baki kuwa aka sake karrama su da lafiyayyen abinci mai rai da lafiya. Ai kam su kan warsham da su, dan babu wanda ya yi ma kansa mugunta, ci suka yi nak banda tune ne da ta fara ci ta hau amai.
Wannan abu ya ba mu kowa mamaki har aka shiga kallon kallon kallo, amma gudun ta da zaune tsaye, Gwaggo Lariti da ke kallon Tunene gabanta na faɗuwa ta janye ta gefe tana sanar musu shawara ce da ita. Shawara ce taimata ne nan mugun kamu. Shiru dai kowa yayi ba dan bai da abin faɗa ba, musamman masu yaye gajeje da tsoron su ya fito ƙarara, fuskokinsu suna bin Tunenen da kallo. Bikin mata ya ci gaba da gudana a cikin gidan, dan sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu za a yi walima, sannan a yi liyafar cin abinci. CAK kuma bayan isha'i za su yi fatin da su Huzaifa suka shirya, wanda sai a yammacin yau ya san da shi ma. Faɗa yayi ta yi su Dr. Mahmud na lallashi, sai da ya ji iyakar su maza ne kawai sannan ya samu nutsuwa ya sassauta masifar yana mai da numfashi. Dole ba dan ya so ba ya shirinsa cikin ɗanyar shadda. Bayan sallar isha'i suka tafi hall ɗin da fatin zai gudana a can. Bayan ya mafara dabara irin ta maza akan zai je bikin wani abokinsa ne, sanin baya zuwa irin waɗannan abubuwan da ita saboda kishi yasa bata ko damu ba. Sosai AK yayi mamaki mutuƙa da ganin abokanansa waɗanda ma shi ko ta kansu baya bi yanzu. Haka ma abokanan harkar business ɗinsa da ke a nan Najeriya. Dole dai ya ware ya shanye mamakinsa ya shiga ba su hannu suna gaisawa da taya shi murna tare da masa ƙorafin ba a gayyace su ɗaurin aure ba. Sai fatin da babu amarya sannan aka gayyace su. Babu 'yan mata balle uwar gidansa. Murmushi kawai yake yi, bai iya cewa komai ba dan baya da abin faɗar. Daga haka komai ya kasance a natse cike kuma da burgewa, dan abu ne na masu aji, san babu wata hayaniya. An ci an sha an sake taya ango da amarya murna da musu fatan alheri. Zuwa 10 taro ya tashi lafiya, kowa yana son barka. Baƙi suka koma masaukinsu, masu gidaje a nan Kano suka koma gidajensu. Sosai AK ya ji daɗin fatin nasu kuwa, don ko ba komai ya haɗu da tsofaffin abokanansa da uzurorin rayuwa ya sa shi mantawa da su. Ko da ya ɗan leƙa gidan nasu bayan sun tashi, kasa zama yayi saboda hayaniyar 'yan biki, wai a hakan ma wasu sun yi barci saboda gajiya. Dole ya yi masu Baffa da Uncle Ahmad da suke nane da juna sallama ya gudo gida. Lokacin da ya shigo gidan fara ta yi barci, don haka shi ma kayan jikinsa kawai ya zare yi wanka da neman makwancinsa. Farin ciki falransa, musamman fargabar zuwan su mama gobe idan Allah ya kai mu. Da wanda mama ta sanar masa, san baya son mama ta zo ta tada hankalinta a cikin wannan taron mutanen na 'yan biki. Shi yasa tun ɗazun abin ke damunsa, da ƙyar yake ta faman tausar kansa. Yau suka yi niyyar tahowa, mama ta sake lallaɓa su akan su zauna zaman shirya abubuwan yadda za su iya tunkarar Baffa, dan sun yi aniyar tahowa su shiga garin Danya da ake ce musu a can amaryar take kafin su wuce Kano. Hakan ya sa mama kautar da hankalinsa har amarya ta isa ɗakin ta lafiya sannan. Ta san dai idan ma sun zo a goben insha Allah aikin gama ya riga ya gama kuma ai. Washe gari aka tashi da shirin gagarumar walima wadda daga ita kuma sai miƙa amarya Zinnira ɗakin mijinta. Zinnira da ta kwana a ɗakin AK ita da Adila kuwa da zazzaɓi ta tashi, amma tana ta daurewa don har wasu ɗan sauran gyara da suka rage Hajiya Falmata ba ta yi mata ba. Hajiya Falmata ta yi mata a daren. Tsabar gyaran da ta sha maranta har wani ciwo yake yi mata, haka dai ta ci gaba da daurewa har Hajiya Iya ta shigo ɗakin domin duba ta. Dan Adila da ke fashin sallah ma ko tashi a barcin ba ta yi ba. Sun gaisa da Hajiya Iya. Take tattaɓa ta ganin duk ta yi wani iri da ita. Kai Inno, ai zazzaɓi ne a jikin nan naki, haka kika kwana da shi ma ko? Cikin yar shagwabar da suka saba mahajiyan ita da su Jamila ta ɗaga mata kai, idanuwanta na cikowa da ƙwalla. Sannan Hajiya Iya ta shiga jera mata kafin ta taimaka mata ta shiga bayi don ta samu ta yi wanka. Ko da ta yi wankan ta samu ta shirya cikin atamfa sabuwa kal da ita tana ta tashin kamshi. Ta zauna a jikinta ɗas ta fito a amaryarta. Adila kanta da ta farka sai ya bakin nata take yi. Murmushi kawai Zinnira ke yi dan sosai take ganin girman Adila ɗin, kasancewarta ba ƙarama ba, sai dai kawai Allah ya bata ƙaramin jiki, ga kuma yanayin inda ta tashi a rayuwar Turai. Dan ita Hausar ma ba iya ta te ba, tunda ba zuwa Najeriya ɗin mama take bari ta yi ba. Iyakacinta da su magana da Turanci, sai ko AK Da ke iya jin yaran, amma na Larabci sukan yi. Shi yasa ba sa shiri da Hajiya Iya sosai saboda takaicin Adila ɗin bata iya Hausa ba. Ti Hajiya Iya ta kawo mata ta sha da magani ta sake kwanciya kafin lokacin walimar. A Katsina kam ko karyawa ba su yi ba. Ko karyawar arziki ba su samu sun yi ba. Suka kuma kamo hanyar Kano. Lokacin da suka iso gidan ana ta kwasar mutane zuwa katon hall ɗin da za a gudanar da walimar. Yadda unguwar ta rikice da kai kawon motoci masu kwasar mutane yasa dole su mama suka yi fakin tun a waje. Mama ce kawai ke dauriyar gaisawa da mutane, amma Mamma da Anti Zakiya suna ta shan kamshi abinsu. Ko da suka iso cikin gidan sun samu Baffa tare da baƙi. Yana ko ganin su ya bar baƙin da Uncle Ahmad ya nufo su. Fuskarsa ɗauke da murmushin da ya sake fusata mamma. Aiko ta yi kicin kicin da rai tamkar za ta fasa ihu. Sai dai bata ce komai ba bisa gargaɗin da mama suka sha. Duk yadda Anti Zakiya ta so nuna halin nata ga Baffa kasawa ta yi, dan wani irin kwarjini ya mata da cikar kamala. Dole ta yi ƙasa da kanta tana gaishe shi da girmamawa, shi ma cike da fara'a ya amsa mata har da tsokanarta. Yadda mamma ta ɗauke kanta daga gare sa haka shi ma ya tamkar bai ganta ba, cikin girmamawa ya ce wa mama su shiga ciki mana. Murmushi ta masa. Ya gaba suna bin sa a baya har shashin sa ta can baya da ƙofar falonsa ta ainihin bedroom ɗinsa take, don ya san a can ne kawai babu wani hayaniyar mutane da hankalinsu zai kai kansu saboda wutar bala'i da ya hango a idanuwan mamma. Kafin su shige ya aiki Jamal da suka ci karo ya sanar ma da Hajiya Iya zuwan su, daga nan ya wuce haɗo abinci a kawo musu. Mamma za ta yi magana cikin masifa mama ta dakatar da ita da idanu. Dole ta ja bakinta ta shiru tana haɗiyar zuciya. Cikin ƙanƙanin lokaci Hajiya Iya ta ƙaraso tare da su Bahijja da ke ɗauke da abinci. Suna ajiyewa suka gaishe su suka fice. Mama da Anti Zakiya ne kawai suka gaisa da Hajiya Iya. Mamma kuwa sai da mama ta harare ta sannan ta gaishe ta. Da ƙyar Hajiya Iya sannan ta gaishe ta da ƙyar. Hajiya Iya bata damu ba kam dan ba yau ne faro ba. Yadda Hajiya Iyan ta nuna rashin damuwar tata ya ƙara zafafar da mamma. Ta fara magana a kufule. Kabir, me wannan yake nufi? Tai maganar tana ajiye masa invitation card a tsakiyar center table. Uncle Ahmad da ya shigo falon ne ya ɗauka ya duba ya maida ya ajiye, kasancewar shi ma ɗan zafin kan ne a gadarance ya ce mata, katin gayyatar walimar liyafar cin abincin auren gudan jinin mu ne mana. Kallonsa ta rai a ɓace tana juya idanu. Kai kuma ban sa da kai ba ai, mijinta ce. Ka da taka matsalar kafin ka tsoma baki a ta wasu. Hakan na nuna miki cewar wadda ta maida ni mijinta ce din ta fi ki komai, tunda ke kin kasa maida yayana mijinta ce din saboda ƙarancin kyakkyawan nazari da kishin hauka da ke damunki. In banda abinki Hindatu, ta yaya kike tunanin raba ƴaƴa da mahaifinsu ta ƙarfin tsiya? Ke waye raba ki da naki ƴaƴan har suka bar duniya? Wallahi Ahmad ka kiyaye ni, ka san na fi ka zafin kai fa. An ki a kiyayar ki din, ki duk abin da zaki yi, za ko ka ga me zan yi din. Dan wallahi wannan auren kun daura a banza ne dan sai na raba shi. In ban da son zuciya, ta yaya yaro yana zaman sa lafiya da matarsa za ku kakaba masa auren yarinya ba ƙauya mara galihu? A fusace Hajiya Iya ta katse ta da faɗin, a rashin galihun nata shi ɗan naki ya gani yake so. Tunda har ya iya ma yarinya ciki a waje ta haihu, ita ƴar san naki bata haifa ba. Inda take kiyaye ni wallahi, ina ɗaga miki kafa ne fa saboda ɗanki, amma ina ga wannan karan sai na fito miki a Amina ta. Modibo ne dai ya dawo gidan nasu kenan daga shi har ƴar uwarsa. Modibo ne dai ya dawo gidansu kenan daga shi har ƴar uwarsa. Babu kuma yadda kika iya. Idan buƙatar kasancewa kike da su ke ma sai ki dawo gidan ubansu, ki zauna cikin kishiyoyin da kike gudu. Dan daga yau na yanke shawarar Modibo ya dawo ƙasar nan da zama kenan da iyalansa. Idan kin gansa a wata ƙasa sai dai ya je harkokinsa ko gaishe-gaishe ya dawo wallahi. Tsabar yadda zuciyar mamma ta kai makura a hasala sai kawai ta fashe musu da kuka. Wallahi ba zan yarda ba, ba zan yarda a raba ni da ƴaƴana ba tunda ni ce na haifi haɓuna. Bayan wahalar rainon cikinsu da na sha, ita matar Ahmad da ta ƙwace miki shi, me yasa kika kasa komai? Sai ni zaki bi ki sa ma ido akan nawa ƴaƴan. Hindatu Baffa ya daka mata tsawa, jikinsa har rawa rawa yake yi na bacin rai.
Murmushi Hajiya Iya ta yi, ta ɗaga masa hannu, ta duba mamma da kyau tana faɗin, ita ma ba ƙarfi na tafi ba, kamar yadda kika ɗauki su Modibo muka barki yanzu, kuma lokacin dawowar su cikin mu yayi. Ita ma lokacin da zan nuna mata ni na haifi Ahmad ɗin yayi ai. Wallahi ni kuma na yi alƙawarin yin amfani da ƙarfina na wajen na uwa wajen raba wannan auren. Da kuma ɗa da kuma suka haifa a waje zai mun bayani ne dalla-dalla dan ubansa. Ran mama yayi matuƙar ɓaci da abin da mamma ke yi bayan sai da ta kwaɓe ta kafin su taho. Ta kama hannuwanta ta maida ita ta zaunar a fusace ta ce, Hindatu, wai ke me ke damun ki ne? A ganin ki kamata yayi ki nutsu a yi magana ta fahimta, amma kin zo kin mun kina ma mutane shirme. Ki fa sani yadda kike da haƙƙi akan su Adila, haka shi ma mahaifinsu ke da haƙƙi akan su. Ya kuma yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen yi miki kawaici akan su. Ai idan kina son yaran ki su kasance da ki, ba sai ta hanyar ƙarfi da iko ba, tunda su ma sun san ke uwa ce a gare su. Maimakon ki damu da jin ta yadda aka yi Abdulmutallab ya samar da yaron yarinya a waje. Ke damuwarki kawai ƴaƴanki za su subuce miki. Haba, wani kalan son kai ne wai wannan? Kuka sosai mamma ke yi ta ce, haba adda, kina ji fa yadda suka haɗa kai za su min taron dangi. Ta ya za su ma yaro aure ba da sani na ba? Haka ake rayuwa? Ke san da kika yi masa auren ba da sanin ba, wace gadara ce baki mana ba? Baffa ya katse ta a fusace. Ransa a ƙololuwar ɓace kuma ya ci gaba da faɗin, Hindatu, idan kin manta bara na tuna miki. Matar da Adnan ke aure, kar ki manta sai ana gobe ɗaurin aurensa da ita kika faɗa mana. Amma duk da ranmu ya ɓaci, na ta tilasta mana haƙuri mu barki tunda aure ne yarinyar kuma ƴar uwarki ce. Haka muka danna zukatanmu muka amshe ta a cikinmu da hannu bibbiyu. Amma ke kika ɗora ta akan keken ɓera wajen nuna mata mu ɗin iyayen banza ne. Sannan kuma mutanen banza ne, ba ma son ki da ƙaunar ki, sai kuma yanzu dan mun maimaita abin da kika aikata zaki ji zafi? Ai dama na faɗa miki. ‘Ya'yana sai sun dawo gare ni, tunda ke baki san mutunci ba, burin ki kawai ki nisanta su da ni da ƴan uwana, to mu zuba mu gani, dan halak ka fasa ni da ke a garin nan. Mamma za ta sake magana, mama ta dakatar da ita da sauri. Ku yi haƙuri Kabir, tabbas Hindatu ta aikata laifi, amma ina son ku fahimce ta ita ma. Kun san a duk sanda mace ta rabu da uban ‘ya'yanta, babbar fargabarta shine barin masa ‘ya'yanta wata ta zo ta cutar mata da su, ko kuma shi uban ya nisanta ta da su. Na tabbata wannan shine fargabar Hindatu tun a wancan lokacin da yanzu hakan ma. Amma ba wai hakan na nufin ina goya mata baya akan abin da take yi na san ganin ita ta nisanta su da ku ba ne ba. Duk da kawaicin da kuka yi mata na tsayin shekaru, ina son dan Allah a wannan gabar ma mu haɗu wajen yafi ma juna mu kuma fahimci juna. Dan mu duka muna da ƙarfin iko akan Adila da Abdulmutallab. Sai dai hakan ba yana nufin mu ci gaba da raba hankalinsu ba da ƙarfin ikon da Allah ya ba mu akan su ba na iyaye. Sit falon yayi dan maganar mama ta yi tasiri a zukatansu. Sun kuma san gaskiya ta faɗa. Hakan ya sa AK da ke tsaye tun ɗazun daga bakin ƙofa ya ƙarasa shigowa. Zama yayi ya gaida su ba tare da ya yarda ya haɗa ido da kowa ba, dan ransa a jagule yake babu daɗi. Mama ce ta dube sa da kulawa. Abdulmutallab, na san duk kaji me yake faruwa da abin da ake tattaunawa. Sai dai jin naka ba shine mai muhimmanci ba. A yanzu mu mun fi buƙatar son sanin a ina aka haihu a ragaya game da haihuwar yaro mai sunanka. Iska ya ɗan furzar kansa a ƙasa. Mama, wallahi ni ma ban sani ba. Kamar ya baka sani ba, a ruwa ake shan ciki balle ka ce mana ita ma a can ta sha? Anti Zakiya ta yi magana karan farko tun shigowarsa a hasale. Tabbas ba a sha, amma ina ga ita kam a can ta sha shi. Dan ni dai ban taɓa tarayya da wata mace ba bayan matata. Allah shine shaidata. Sannan ban taɓa ganin yarinyar nan da idanuwana ba sai a gidan nan. Amma kuma tabbas na yarda Abdulmutallab ɗana ne. Ina kuma kan binciken ta yadda aka samar da shi insha Allahu. Shiru falon yayi tsawon lokaci, sai Uncle Ahmad ne da wani tunani ya zo masa a zuciya. Dan shi dai shaida ne akan AK bai iya ƙarya ba. Ya ce, Abdulmutallab, maganar nan ba wadda mutane za su ɗauka ba ce, balle su fahimce ka. Amma sai nake tunanin ko kun haɗa.
Amma sai nake tunanin ko kun taɓa yunƙurin yin wannan dashen na zamani da ake ta nusar da al'ummar musulmi rashin amfaninsa. A karon farko yake ya ɗago ya dubi uncle ɗin nasa da rinannun idanuwansa, haka ma mamma da Anti Zakiya a razana suka dubi Uncle Ahmad, har hakan ya ba mama da Hajiya Iya mamaki. Da sauri yake ya girgiza masa kansa. Wallahi uncle, ni ban taɓa son hakan ba, dan baya ma burge ni, na tabbatar idan Allah ya so zai bani. Da bai bani ba kuma ƙila haka shine mafi alkhairi a gare ni. Cikin jinjina kai Uncle Ahmad ya ce, na yarda da kai Adnan, dan baka taɓa yi mini ƙarya ba, sai dai wannan al'amarin na buƙatar bincike, musamman ga matarka, ko ta taɓa wannan yunƙurin aka samu kuskuren ɗaukar sperm ɗin da ba naka ba aka saka mata, aka saka ma ita yarinyar ba da sanin ku ba ku duka, tunda wannan matsalar kan faru saboda son zuciyar wasu likitocin, ko kuma daga likitocin matsalar take baki ɗaya ne oho. Wani irin mugun baki tari ne sarƙe wa Anti Zakiya har sai da aka bata ruwa. Ita kanta mamma sai zufa take gogewa a kaikaice. Cikin rawar murya ta ce, hakan ba mai yiwuwa ba ne ba, ta yaya za a yi yunƙurin yin hakan shi ba da saninsa ba, kuma shi da ke a London yarinyar na ƙauyen Katsina, ta yaya hakan zai faru? Ya dai zauna ya yi tunani ko wani akasi ya taɓa faruwa. Hajiya Iya da zuciyarta ke ta kai kawo da nazarin kowa a wajen ta ce, ina ga to wannan maganar babba ce gaskiya, mu ajiye ta a yanzu, idan an gama biki lafiya sai mu yi ta a tsanake. Dan yanzu haka ga Huzaifa na ta kira na, kusan ana jiran mu a wajen walimar can. Baffa da shi kansa tunanin zuciyarsa ya fara canzawa daga akalar zargin AK da yake har zuwa yanzu. Har zuwa yanzu zancen ɗan uwansa yake maimaitawa cikin gamsuwa ya ce, hakan shine daidai inna, tabbas wannan gabar su ma su mamma sun fi buƙatar tsayuwar zancen, su samu dama da sararin yin nazari, don haka duk suka amince. Sai dai ba su zo zuwa wajen walimar ba. Mama ta takura musu akan sai fa sun je. Dole ko shi ma AK ɗin zai ji sanyi a ransa ai, gudun zargin wani abu daban daga AK ya sa su suka yarda za su je ɗin, dan ya tsatsare su da idanuwansa gaba ɗaya wanda suke a burkice da abubuwa kala-kala da shi ma bai san adadin nasu ba. Sun isa katon hall ɗin inda za a gudanar da walima da lafiyayyen cin abincin rana da ya ƙawatu matuƙa, ya kuma cika tab da al'ummar Annabi. Ga manya-manyan malamai da za su gabatar da lakca, sashin mata daban na maza daban, babu ruwan wani da wani. Hakan ne ya sa ma yake nutsuwar da yake buƙatar samu. Suna isowa aka gabatar da addu'o'i da suka shafi komai na rayuwa bayan ma'auratan, kafin a fara abin da ya tara mutane. Malamai sun ragargaza lakca masu ratsa jiki akan aure da zamantakewar aure da ta sa jikin mutane da yawa yin sanyi. Zinnira amarya da duk bata san waye mijin nata ba ta sha kuka ita ma, domin lakcar kuma sun shige ta mutuƙa. Lokacin sallah na yi aka fita aka yi sallar azahar, sannan aka dawo aka ɗora da cin abinci. A hakan ma dai malamai na ci gaba da aikin su har zuwa la'asar da aka rufe taro da addu'a da fatan alkhairi ga ma'aurata da mu da muke a gidan auren, sannan aka tashi. Da yawan mutane daga nan suka fara kama gabansu, wasu kuma suka komo gidan su AK domin rakiyar amarya ɗakinta da za a yi da wuri. Duk da dai Hajiya Iya ta ce ‘yan danya za su koma a yau ba kamar yadda suka sanar. Duk da dai Hajiya Iya ta ce ‘yan danya ba za su koma a yau ba, ba kamar yadda suka sanar ba. Ta ce su bari sai Allah ya kai mu gobe. Su da ‘yan Musa sai su tafi tare. Sun koji daɗin hakan don sam garin ba isar su yayi ba, musamman da kowa yake samun abinci mai rai da lafiya, nama har ba a cewa komai. Suna dawowa ba a zauna ba, Hajiya Falmata ta hauyi ma amarya shiri na musamman wanda ya kai su har bayan isha'i. Ana idar da sallah ta kammala naɗe ta cikin haɗaɗɗiyar lafaya da ta yi matuƙar yi mata kyau kamar ba zinniran danya mai tallar riɗi da gyaɗa ba. Daga haka aka miƙa ta Bauchi suka yi mata faɗa. Aka miƙa ta wajen su Baffa da manyan iyayen 'yan Bauchi suka yi mata faɗa da nasiha a matsayinsu na iyaye gare ta. Sai ga Hajiya Iya na sharar hawaye kuma. Haka ma su Minal kuka. Ris suke sha abin tausayi. Sa'a ma sai ta kama kuka, dama ta sha wani adanya. Tina na kuwa tana kwance rijib babu lafiya don ko a walima Kasa sakewa ta yi. Dan ma yaya Atine na ta mata masifa wai har da langwai daga zazzaɓi. Yaya Gajeje na jin su dai bata tanka ba, dan ita ta san mi ta hango tattare da Tunena ɗin. Tana ta ƙoƙarin dannewa ne har su koma lafiya gida kawai. Bayan an kwashi masu rakiyar amarya motoci, aka fito da amarya da ke ta rusar kuka, wadda Hajiya Iya za ta yi mata rakiya har ɗakin mijinta. Aiko Zinnira na naɗe a jikinta tana ta kuka, ranta falfar gabar wanda za ta tara a matsayin mijin nata. Har suka iso kyakkyawan gidan na AK da ya ci kayan more rayuwa. Duk da ya ce kar iyayenta su yi komai, sai da suka nuna bajintar su suma gwargwadon ƙarfin su. Dan kuɗin baba da na abba aka dunkule waje ɗaya aka yi mata kayan ɗan ubansu da kuma gara. Hajiya Iya kuwa dama ita ce ta yi komai na kayan kicin. Ɓangaren ta daban, na fara daban, duk da dai babban falon farko shigowa ya haɗa ɓangarorin gidan guda uku. Dole ta cikinsu zaka doshi kowane ɓangare, har da na mai gidan ma. Amma kuma kowacce a shashenta tana da faluka guda biyu kuma da bedroom har guda uku, sai kicin. Tun kafin ta fito daga mota sai da Hajiya Iya ta saka Zinnira da ke lulluɓe har kanta tana kuka yin addu'a. Haka ma da za su shiga babban falon da shashenta. A lokacin da 'yan kawo amarya ke shigowa, su mamma suna shashen fara cikin tashin hankalin sumar da ta yi. Dan tun da aka taso wajen walima suna nan. Saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shiri na gaba.